Mai sauraro, barka da wannan safiya, ga kanin labaran. Gwamnatin Najeriya ta yi iƙirarin zuba naira tiriliyan 7 a matsayin tallafin mai don daƙile tashin farashinsa a sassan ƙasar. Mummunar ambaliya ta kashe mutane 70 a Chadi a wani yanayi da gwamnatin ƙasar ta fara shelar neman taimakon ƙasa da ƙasa. Jam'iyyar Democrat na shirin ayyana Harris a matsayin halastacciyar 'yar takarar da za ta fafata a babban zaɓen ƙasar na watan Nuwamba. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta ce ta biya kusan naira tiriliyan 7 a matsayin tallafin mai domin ganin jama'ar ƙasar ba su sha man fetur da tsada fiye da yadda ake sayar da shi a yanzu haka ba. Sanarwar gwamnatin ta ce tallafin ya fara ne daga watan Agustan bara zuwa Disambar wannan shekara. Dangane da wannan ikirari mun ji ta bakin Ibrahim Garba Wala, ɗaya daga cikin masu fafutukar kare jama'an ƙasar, kuma ga tsokacin da ya yi mana.
Shi shugaban ƙasa riga ce ya cire tallafin. Babu tallafin. To kaga talaka yana zaune a haka. Idan kuma gobe ka zo ka ce wa talaka, ko yanzu nan ka ce da talaka ai ana biyan tallafi, kuma a bata canza zani ba, to ashe ai babu tallafin. Kai dai kawai gazawa ce har yanzu daga ɓangaren gwamnati na cewa na ɗaya tukuna sai sun fito sun yi wa mutane dalla dalla bayani ta cewa shin wannan tallafi ne ko kuma za su samun mata wasu suna daban. Amma tabbas tallafin da aka sani a doka sun cire ta, so talaka yana ji a jikinsa har gobe.
Kalaman Ibrahim Garba Wala kenan. Sai ku biyo mu a cikin shirin, za ku je cikakkiyar hirar. Gwamnatin Najeriya ta sanar da ranar 1 ga watan Oktoba mai zuwa a matsayin lokacin da za ta fara sayar da ɗanyen mai ga matatar Dangote da sauran matatun man ƙasar da takardar kuɗi ta naira, saɓanin dala da kamfanin na NNPC ke sayarwa a ƙetare, a wani yunkuri na sauƙaƙa wa matatun cikin gida samun man ba tare da wahalhalun neman takardun kuɗi na dala don yin cinikayyar ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bar Abuja a jiya Litinin, inda ya fara ziyarar aiki a Faransa, ziyarar da ke zuwa kwanaki 3 bayan makamanciyar da shugaban ya kai birnin Malabo a Equatorial Guinea, wadda ta ba shi damar sanya hannu kan yarjejeniyoyin tsaro da cinikayyar makamashi tsakanin ƙasashen biyu. Mahukuntan Ghana sun kaddamar da fara aikin gina wata katafariyar cibiyar sarrafa sinadaran da ake samarwa daga ɗanyen mai, wanda zai baiwa ƙasar damar mallakar matatar man fetur mafi girma a nahiyar Afirka. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da rahoto a kai.
Ana sanya ran matatar za ta kasance ƙarƙashin wannan cibiya da za ta riƙa tace ɗanyen man fetur akalla ganga 900,000 kowace rana. Matakin da idan ya tabbata zai sanya Ghana gaba kan kowace ƙasa a nahiyar Afirka ta fannin tace mafi yawan mai. Hukumar da ke sanya idanu kan harkokin man fetur a ƙasar ta ce ana sanya ran nan da shekarar 2030 za a samar da ƙarin matatu guda uku ƙarƙashin wannan cibiya, waɗanda dukkaninsu za su riƙa aiki kamar yadda ya kamata. Ƙididdiga ta nuna cewa matuƙar aka cimma wannan buri, gwamnatin ƙasar za ta sami ƙarin kaso 70 cikin 100 na yawan kuɗaɗen kasafin kuɗin da ake buƙata da kuma samar da guraben ayyukan yi sama da 800,000. Wannan dai wani gagarumin ci gaba ne da ƙasar wadda ta dogara da shigar da tataccen man fetur daga ƙetare ta samu, wanda kuma zai sauƙaƙa wa 'yan ƙasar ta hanyoyi da dama.
Gwamnatin Chad ta buƙaci taimakon ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa sakamakon ambaliyar da tuni ta wato ta hallaka sama da mutane 70 tare da raba dubbai da gidajensu a yankin Tibesti. Ministan cikin gidan ƙasar Mahamat Assileck ya yi wannan kira, inda yake cewa:
Tout, tout est prioritaire à l'heure actuelle. Problème alimentaire.
Kowane irin taimako na da matuƙar mahimmanci a halin yanzu. Muna da matsalar abinci, kiwon lafiya, tantuna da dai sauransu. Saboda a kusa da N'Djamena kaɗai za a iya cewa sama da mutane 40,000 zuwa 50,000 sun ƙauracewa muhallansu, wato Asila. Baya ga mutane 150,000 da gidajensu ya shafe baki ɗaya a Salamat. Yanzu haka madatsun ruwanmu sun cika makil. Lallai wannan ibtila'i na sauyin yanayi ya shafi al'ummominmu a Ouaddai da sauran yankuna. Ba mu da wata mafita face neman taimako daga ko'ina. Gwamnatin ƙasar Chadi na iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta shawo kan wannan lamari, amma kuma muna maraba da taimako da ke zuwa daga ƙasashen waje, domin zai kawo sauƙi ne kan halin da waɗanda abin ya shafa ke ciki.
Les moyens venant de l'international sont les bienvenus parce que ça ne fera que amoindrir les souffrances des populations.
Fassarar kalaman ministan cikin gida a Chadi.
A ƙasar Kenya, wani dattijo ɗan shekaru 95 da dattijuwa mai shekaru 90 a duniya sun angwance a ƙarshen makon da ya gabata. Bayanai sun ce ma'auratan sun shafe shekaru 60 suna zabga soyayya kafin su yanke shawarar aure. Ga dai Aisha Shehu Kabara ɗauke da ƙarin bayani.
Wasu hotuna sun nuna ango Ibrahim Bogo da amarya Tabita sanye cikin kayan alfarma yayin da limamin cocin ke jaddada ɗaurin aure a tsakaninsu. Da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan ɗaura aure a wajen cocin, ango Bogo ya ce ya faɗa soyayya amaryar tasa ne tun shekaru 60 baya. Da take bayyana sirrin zamantakewa, amarya Tabita ta buƙaci mata da su riƙe biyayya ga mazajensu. Tana mai cewar hakan shine sirrin shekaru 60 da ta kwashe tare da mai gidan nata ba tare da wata matsala ba. Tabita ta ƙara da cewa ban haƙuri da rarrashi na ɗaya daga cikin ginshiƙin da suka riƙe soyayyarta har ta kai ga aure. Amarya Tabita ta bada waɗannan shawarwari ne dai ga matan duniya baki ɗaya kyauta, wanda take ganin idan har sun bi za su samu zaman lafiya da mazajensu.
To sai mu ce Allah ya bar soyayya. Masu shigar da kara a Equatorial Guinea na neman kotu ta zartar da daurin shekaru 18 kan ɗan shugaban ƙasar Ruslan Obiang dangane da laifin da ya aikata na sayar da jirgin saman ƙasar mai ƙirar ATR 72-500. Ɗan shugaban ƙasar wanda ke fuskantar ɗaurin talala yanzu haka ta hanyar tsarewar gida. Bayanai sun ce tun a shekarar 2018 ya sayar da jirgin a Spain ba tare da sahalewar mahukuntan ƙasar ba. Jam'iyyar Democrat a Amurka ta kama hanyar ayyana Kamala Harris a matsayin halastacciyar 'yar takarar jam'iyyar da za ta nemi kujerar shugabancin ƙasa a babban zaɓen da ke tafe cikin watan Nuwamba, inda shugaba Joe Biden ya gabatar da jawabi mai cike da ban tausayi. Ko da yake Harris ta samu gagarumar tarba daga kusoshin jam'iyyar, sai dai babban taron ya game da zanga-zangar masu adawa da yadda Amurka ke yin biris da kisan da Isra'ila ke yi wa Falastinawa a Gaza. Umar Sani da ke tare da ni yanzu haka a ɗakin yaɗa shirye-shirye na ɗauke da ƙarin bayani.
To Azima, da take magana a gaban ɗin magoya bayanta, Kamala Harris ta yi jinjina ta musamman ga shugaba mai ci Joe Biden, wanda ta bayyana shi a matsayin mutum na daban. A cikin wani takaitaccen bayani da ta yi wa 'yan jam'iyyar ta cikin shewa, ta kare aƙidar 'yan Democrat tare da bayyana ƙarfin gwiwa na kayar da ɗan takarar Republican Donald Trump. To duk a nasa ɓangare, shugaba Joe Biden bita ya yi akan muhimman ayyukan da gwamnatinsa ta gudanar, waɗanda mafi aksari suka ta'allaka kan kare martabar Amurka ga yunkurin Donald Trump da magoya bayansa na lalata komi, in ji shi. Taron dai, duk da cewa taron zai ci gaba da gudana har zuwa ranar Alhamis mai zuwa domin ƙirƙire taron da bayyana Kamala Harris a matsayin 'yan takararsu. To Azima, labarin da ke zo mana a yanzu yanzu da yana cewa tuni aka miƙa wa Kamala Harris cocilat, wato wadda ke nuna cewar an amince da ita a matsayin 'yan takararsu ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Democrat a zaɓen watan Nuwamba mai zuwa.
Haka, to muna godiya Umar Sani. To sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya bayyana cewa Firaministan Isra'ila ya aminta da, wato Benjamin Netanyahu ya aminta da kunshin yarjejeniyar da Washington ta gabatar a ƙoƙarin cimma yarjejeniyar sulhu da nufin kawo ƙarshen yaƙin da ke faruwa a Gaza, a wani yanayi da adadin Falasɗinawan da Isra'ila ta kashe ke haura 40,000 cikin watanni 10. Blinken ya buƙaci Hamas ta amince da yarjejeniyar, wadda ya bayyana a matsayin dama ta ƙarshe da za ta kawo ƙarshen yaƙin na Gaza. Sai dai kamar yadda Hamas ta bayyana, kunshin yarjejeniyar na tattare da tsagwaron son kai da kuma fifita Isra'ilan, ciki kuwa har da cewa dukkanin fursunonin Falastinawa da ke hannun Isra'ilan ba su da damar komawa Gaza ko da an sake su. Haka zalika Falastinawa ba su da damar komawa yankunansu da Isra'ilan ta fitar da su daga matsugunansu tun bayan faro yaƙin. Firaministan Indiya Narendra Modi na shirin kai ziyara Ukraine a ranar 23 ga watan nan, wanda zai zama ziyarar shi ta farko a wannan yanki tun bayan faro yaƙin Rasha. Haka zalika karan farko da Prime Minister daga India zai ziyarci Kyiv tun bayan taɓarɓarewar alakar ƙasashen biyu a shekaru 30 da suka gabata. Gabanin isa Kyiv, bayanai sun ce Modi zai fara yada zango a Poland a wata ziyara mai cike da tarihi, domin kuwa wannan ne karan farko da wani shugaba daga India zai sanya kafa a wannan ƙasa cikin shekaru 45 da suka gabata. Labaran na zuwar muku daga nan sashen Hausa na RFI.
Taken labarin wasanni kenan, muna kuma tare da Umar Sani. Barka da safiya.
To Azim Hassan da ƙoƙari. Yau dai labarin wasannin ƙwallon ƙafa ne, kuma zunzurutun sa ta'allaka ne kan marabus marabus da wasu shahararrun kococi da 'yan wasa ke yi. To mai horar da 'yan wasan ƙwallon kafar Faransa na 'yan ƙasar shekaru 23 da suka zo na biyu a gasar Olympics, Henry Cherry, ya sanar da ajiye mukaminsa. Henry ya sanar da matakin da ya ɗauka ne jiya Litinin bayan ya taimaka a ƙasar lashe azurfa gasar Paris Olympics da ya gudana. Tsofan fitaccen ɗan wasan Arsenal da ke riƙe da matsayin ɗan wasa da ya fi kowane zurarawa ƙungiyarsa ƙwallaye ya karɓi wato aikin horar da matasan Faransa ne bara, inda ya rattaba hannu a kwangilar shekaru 2 da za ta kai shi har zuwa watan Yunin shekara mai zuwa.
To me zafi?
Yawwa, to amma ya bayyana cewar zai ajiye mukamin sa ne saboda wasu dalilai na ƙashin kansa. Yawa, kin san tawagar 'yan wasan na nashi wasu ta sha kashi ne da ci wato 3-5 a karawar da suka yi da ƙasar Spain, wadda ta lashe zinari a gasar da aka yi. Lokacin da ya fuskanci ƙalubale wajen rashin samun wasu daga cikin 'yan wasan da yake buƙata, ciki har da su Kylian Mbappe.
Haka, to kasan Umar, dama akwai jita-jitar da ke alakanta shi Thierry Henry da wasu ƙungiyoyi a cikin Faransar. Ana ganin kamar akwai ƙungiyar da take shirin ɗaukan shi, amma kasan akwai kamar shagube da ake mishi cewa shi fa horarwa dama bata karɓe shi ba.
Haka kenan, sai ga shi ma dai lokacin yayi. To ba damuwa. To a ɗayan ɓangaren kuma dan ma wato shi muna kan ƙwallon kafa, kaftin kin tawagar ƙwallon ƙafa ta Jamus Ilkay Gundogan na Mannschaft kenan ya sanar da yin ritaya shi ma daga tamola.
To fa.
Dan wasan tsakiyar ya sanar da matakin ne jiya Litinin shi ma ta shafinta na X. Kin san Ilkay wanda ke ci gaba da taka leda a Barcelona. Wato yana fama da tsananin gajiyar da ita ce wato ta sa shi dole ya aje mukaminsa.
Kasan ai ya ƙarar da ƙarfin shi a Manchester City.
Haka. Kin san dan wasan wanda kungiyarsa ta Mannschaft ta lashe kofin duniya a shekara ta 2014 ya ce ya ɗauki wanda matakin ne bayan dogon nazari da ya jima yana yi, wato ya shafi makonni yana yin nazari.
Wato ya ga dai lokaci yayi da ya kamata ya huta.
To shi kuma zakaran ƙwallon ƙafa na Faransa mai takale da Real Madrid Kylian Mbappe wani yunƙuri yayi na maka tsohuwar ƙungiyar shi ta PSG a gaban kotu. Tuni da ya tuntuɓi kwamitin shirya gasanni wato wasa na nahiyar Turai. Kisan Mbappe lokacin da ya sanya hannu a kwantaragi tsakaninsa da Real Madrid akwai wasu kuɗaɗe masu yawa kimanin miliyan 55 na euro da ya kamata a ce wato ƙungiyarsa ta saka a cikin wannan yarjejeniyar. Ya ce har zuwa wannan lokacin kusan ba a zuba wa'annan kuɗaɗen ba. Abin da ya sha
dole ya maka su a kotu. Muna godiya Umar Sani.